Ne kwatankwacin halin da muke ciki a yanzu. Gashi wannan ma'araka da Allah ya kawo ta da waɗannan manyan barade na musulunci, 'yan uwanmu na ƙasar Iran, wannan hali da ake ciki, gashi wasu suna ganin cewa ai wannan abu ma bai shafe mu ba, dan me za a ringa damuwa, dan me za a ringa yi musu addu'a? Wal iyazu billah. Ya za a yi a ce ɗan uwanka da yake furta kalma ta kalmar shahada, kai musulmi shi musulmi, saboda kawai bambancin aƙida a tsakaninka da su, a ce wai za ka rinka cewa ana kakkashe su, ana azabtar da su, amma wai dan me musulmi zai ji ciwon wannan abin, dan me musulmi zai damu? Ai wannan kwata-kwata wanda ya faɗi wannan sai ka rinka tunanin to shi wane irin musulunci yake? Ai duk inda musulmi yake, ɗan uwan musulmi aka taɓa shi sai ka ji zafi a ranka. To ballantana ma wannan ma'araka da ake yin ta, ai ba iya su kaɗai ta shafa ba. Bayan kasancewar su musulmi ƴan uwanmu, abin da duk ya taɓa su ba zai bar mu ba. Kamar yadda muke ta ji ana faɗa, wannan ma'araka la ƙaddarallah abin a ce a ci galaba da su, to mu kuma yanda aka yi musu nan, su waɗanda suka hare sun fa ba wai damuwarsu iya su kaɗai ba, damuwarsu ita ce musulunci. Yanda suka ragargaza su, su da suke ma da ƙarfin da za su iya wani abu, to duk wani musulmi na duniya ya shiga uku. Dama Allah ya gaya mana, ai su babban burinsu a ce sun kai kalmar musulunci ƙasa, to Allah ba zai ba su wannan dama ba. Don haka muna addu'a ga waɗannan 'yan uwa namu akan Allah ta'ala ya ba su nasara, ya ba su galaba, ya ba su rinjaye akan wannan yaƙi da ake yin sa. Sannan kuma wal fitnatu akbaru min al nan, ai mu ma gashi nan yanzu ta fara gangaro mana. Yanzu ba an ce fetur ya tashi ba? To menene dalilin tashin fetur? Ba sanadin wannan yaƙin ba ne? Kuma ainihi su aka taɓa. In ana cewa dan me za su kai hari ƙasashen musulmi, to meye laifinsu idan sun kai harin nan? Su ƙasashen da suka kai harin, ai ta kansu su ma aka kai musu harin ko? To kuma waɗanda suka kai wa harin, ai su ba kai tsaye 'yan uwansu musulmi suka kai wa harin nan ba. Ainihin waɗanda suka fara kai musu harin su suka mayar wa da raddin harin nan. To idan ba su kai musu ba, zama za su yi su zo su ai ta karkashe su kenan? Don haka abin da Allah ya faɗa cewa duk inda wani ya fara maka da farmaki na yaƙi, to kai ma kar ka ƙyale shi karama. To wa'annan bayin Allah 'yan uwanmu musulmi na Iran sun yi amfani da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda su ba su suka fara tsokana ba, su aka fara tsokana. Da aka tsokane su kuma Allah bai ce su bari ba, don haka su ma suka rama gwargwadon yadda aka yi musu. Don haka muna fatan Allah ya ba su nasara su yi fiye da abin da aka yi musu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. Allah ka taimaki 'yan uwanmu musulmi a faɗin duniya baki.